This episode of Skill Practice, I'm going to show you how to adjust your timeline in Filmora 9. So let's go to the practice. Idan za ka yi adjusting timeline a Filmora 9, za ka zo ka sai ka yi clicking akan wannan icon ɗin da za mu gani. So idan ka yi clicking akan shi kamar haka, so za ku ga cewa yanzu za ku ga ya ce "Adjust the track height". So idan ka yi clicking akan shi, zai baka option guda uku. Na farko muna da small, normal da big. Idan ka zaɓi small ne, a nan wurin za ku ga sun rage girma kamar haka. Idan kuma za mu zaɓi normal ne, za ku ga cewa sun dawo daidai. Idan kuma big ne, za ku ga cewa sun ƙara girma kamar haka. So a nan wurin yanzu za mu yi fit timeline. So za ku ga cewa yanzu sun ƙara girma a nan wurin. Wannan yana da mahimmanci sosai idan ya kasance kana so kai splitting wani abu, sai ka zo ka kai amfani da waɗannan. Wannan ne yake baka dama kai adjusting ɗin timeline naka ta tsaye kamar haka. Sannan wannan kuma shine za ka yi adjusting ɗin shi ta kwance. Idan yana da amfani idan ka zo za ka yi cutting wani audio ko kuma bidiyo a Filmora 9, sai ka yi adjusting yadda kai tracking ɗin daidai inda kake so za ka yi splitting. So wannan shine a taƙaice. A nan wurin yanzu za ku ga cewa muna da wannan sidebar ɗin a nan wurin kamar haka. Sannan kuma muna da horizontal a nan wurin ta ƙasa, wanda zai baka dama kai tracking ɗin, ka duba inda wannan splitter ɗin naka yake, ka yi cutting ɗin abin da za ka yi cutting. So wannan shine a taƙaice. Thank you for watching this video. If you have any question, feel free to post them in the comment section below.